A zaɓen 2023 ɗin nan, jam'iyyar PDP ita ce ta mana fitina. Allah ya taimake mu a wannan zaɓe da ya wuce, PDP a jihar Kano ta samu ƙuri'a 15,000. Yanzu APC ce take nuna alamar rashin kunya. APC, abin da muke target shine Allah da kasu wuce su ma 15,000. Sanda PDP suke rawa kai, muna jawo hankalinsu, gani suke abin na wasa ne, amma dai kun gani suka kare a jihar Kano. Yanzu ba a magana, tunda jama'iyyar ta samu 15,000 zaɓen gwamna, tana da bakin magana? Don Allah da ita ba za ta samu 15 ɗin ba nan gaba. Kuma wancan lokaci ne ma muka samu ƙurarre na ɗauko sabuwar jama'iyya. Cikin watanni aka sanar da jama'a, aka yi aiki, amma suka ƙare haka. Yanzu muna da lokaci. Ɗaya daga cikin lokacin shine wannan mitin da muke da ku, wanda kafin kuma wasu sun zo, kafin su ma wasu sun zo. Kullum kwanan duniya mutane muke karɓa a wannan jiha tamu. Saboda haka ina ƙarfafa muku gwiwa, kowa in ya je, musamman ku da kuke daga Tsanyawa, ku je ku shiga, ku tsaya, ku jajirce. Kuma kwanan nan muna da zaɓe, ina jin Kunci da Tsanyawa ne ko? Yawwa, to lallai ku je ku tsaya mu ga bambanci, a yi aiki a tabbatar da cewar wannan kujera ta taho. Kuma tsarinmu tsari ne na siyasa a ƙananan hukumomi, duk kun sani. Ku koma, zan gaya wa shi Sunusi ya sanar da jagora, kuma ya sanar da chairman na local government cewar kun zo, kuma ku bar sunayenku a nan, inda yake za a sanar da shi cewar gashi kun shigo, kuma kuma za ku zauna da su a can a gida. Duk da ya ce suna hanya tahowa, ba mamaki mu gama taron musu zo ba. In an yi wannan, za ku je ku zauna da su, sun ƙara so zan musu magana. Ku je ku haɗa kai da su, ku tabbatar da cewar an yi abin da ya dace.
Premier Radio. Nagari na kuwa.